Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙarayin Inna Delu, wallafar Maman Afra. Lantana ce ta kalle Inna ta ce, "Inna, to yanzu ina muka dosa?" Ta ce, "Ɓangaren Sa'adu za mu je, kin san ɓangaren Umaru tun ranar da na je na yi wa bene hawan ƙawara ko sha'awar zuwa ba na yi, yo ina dalili kake hawa sama matattakala? Ai na ga ƙoƙarin ki ma Inna." Ta ce, "A shalantana ba wai ƙoƙari ba ne, dole ce uwar naƙi. Dama in kika ji ana ba zan iya ba to bai kama ka ba ne. To ai da na ji batun bindiga da kwarto ni kaina ban san ta yaya aka yi na je saman nasu ba, sai gani na ya tsakiyar Umar da matarsa a kwance." Har suka isa ɓangaren Abba, Ina tana zuba kamar lalataccen famfo, Lantana kuwa sai dariya take mata tana riƙe da akwatin. "Gafaran mu dai," cewar Inna tana sanya kai babban falon gidan, don sai ta saka kai tana haɗa ido da matar gidan da ke zaune akan kujerar tana kallo sannan ta yi sallamar. "Yauwa, yau Allah ya yi barin tsohuwar nan, amma kuma ta rasa lokacin tafiya sai da dare? Ko da yake ma ni ina ruwana idan ma tsakiyar dare za ta tafi," cewar ammin Abubakar a zuciyarta ganin Lantana na riƙe da akwati. "Lale marhaban da Inna," ta faɗa tana washe fuska don ita murna take yi za su jefar da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda. Don duk tunaninta innar ƙauye za ta tafi ta zo ta yi musu sallama. "Yauwa," cewar Inna tana wani ƙarewa falon kallo kamar yau ta fara ganinsa, sai wani taɓe baki take yi ta samu wuri ta zauna. "Lantana, idan kin ajiye akwatin ki tafi ɓangaren ku kuma sai na neme ki." Ina ta faɗa tana kallon Lantana da ta tsaye riƙe da akwati. Wani baƙin ciki ne mai haɗe da takaici ya haɗe wa amman Abubakar ɗin a lokaci guda. Gabanta ya bata wani ras. Dan bata san me ya kawo akwatin in na ɓangaren ta ba, har tana ikirarin za ta nemi Lantana. Abin tambayar a nan shine yaushe za ta nemi Lantanar, yanzu ne ko ko sai an jima? Ammi take ta sake-sake a cikin zuciyarta. "Ke, kina ji na, ba kwa yin sallah ne a nan ɓangaren naku kamar wasu arna? Yo ina dalili? Ana kiran sallah amma kin saka talabijin a gaba kina kallo, ko tsoron haɗuwarki da Ubangiji ba kya yi, haka kawai ki koma lahira wala kiriya dungure ki," cewar Inna tana mai da hankalinta kan TV. Kallonta kawai Ammi take yi don ta ma rasa bakin magana. Abin tambayar ma ruwan da ta gani ya jiƙa kayan Innan. Sannan ita kuma da ta ƙura wa TV ido ba ta tsoron azabar kabarin ne ko kuwa? Ta ce, "Muna yi mana, ai da na ji yanzu ake kiran sallar, yo ai an fi so a yi ta akan lokacin ta ko kuma an ce ta fi lada." Ammi ta ce, "To Inna, ni kam wannan meat pie ne take koyawa ko kuwa?" Ta faɗa tana ajiye mayafinta tana kallon shirin Akushi da Rufi da ake Arewa 24. "Eh, shi ake yi." "Ok, ba dan lokacin sallah ba, ai da na tsaya na koya saboda in ke yi wa sabon ubanku Jauro. Ashe fa ya watsa min ƙasa a ido. Kin ga har na manta, yo sabo da yi wai gawa da gatsini." Ta faɗa tana wani gatsi na fuska, ita dai Ammi bata sake ce mata komai ba. "Sama mini ɗakin da zan zauna, ki ɗauki akwatin nan ki kai min, amma a ƙasa nake so. Kin san bana son hawa saman benen nan har ƙallace da ita." "Ɗakin da zaki zauna kuma Inna?" Ami ta tambaya cike da mamaki. Hakan yayi daidai da saukowar Abba daga sama yana shirin fita masallaci. "Wato har maimaita tambaya ta ma kike yi, ki ji diyar nan ne da gidan ɗana har sai an mun tsiye, haka kawai in zauna a ɓangare na bakin cikin Jauro ya karni? Mutumin da ba kunya ba tsoron Allah ya ɗauko auren yarinyar nan Balaraba da ta zauna a gidan nan, yarinyar nan fa budurwa dal a leda. Yawa ya sani ma ko samari sun gama lalata shegiya a kwararo. Ko da yake duk da haka dai ma ai kurna ta fi magarya zaƙi, yo ai ba a haɗa ta da ni ba, ni kam na gama tsufana, amma duk da haka ya ci amana ta wallahi. Ni ko na ce gari da yawa maye ba ya ci kansa ba, shine na haɗo kayana na taho yaji." Ta faɗa tana saka bayan hannunta ta goge ƙwallar kishin da ta sarnano mata. Abu da ke saukowa tun bai gama saukowa ba ya ja ya tsaya, mamaki fal fuskarsa. Wai yaji ta yi saboda mijinta zai yi aure. Ikon Allah. Ke baki girma ba, shi bai tsufa ba, wato baki girmi yaji ba, shine kika ɗauko kafa kika taho gidan ɗanki, shi kuma bai tsufa da aure aure ba. Ami ta faɗa a cikin zuciyarta. "Daure ka sako Sa'adu, ni kaina abin ya ɗaure min kai, ya kuma bani mamaki, yanda ka ji ban barakwai ɗin nan, ni ma ɗazu da yake faɗa min, wallahi yanda ka san na haɗe zuciya in mutu haka na ji."
Saboda ya raina ni har wani nama ya siyo min na toshiyar baki. Ai kuwa ya ga toshiyar baki wallahi. Gaba ɗaya naman nan na juye na mutsutsuke masa a fuskarsa. Yana can idanuwansa kamar makaho. Ai na san kowa ya ji wannan magana ya kama baki. Yo ina adalci a nan, amaryar da ko wata 3 bata yi ba, ana ƙoƙarin yi mata kishiya nan da mako guda. Ai wannan uban naka na mamaja ne wallahi, in banda ɗora hau a gado, ina shi ina auren budurwa da rana tsaka, shi da ya tsinci dami a kale ya same ni, ai kuma ya gama aure, in banda dai namiji namiji ne. Cewar Inna tana kallon Abba, wanda duk tunaninta tsayawar da yayi bai sako ba saboda jimamin kishiyar da ya ji za a yi mata ne. Ammi kuwa sai dariya take yi a ranta. Dan idan ta kalli Innar wata dariya ce take taho mata, amma tana ta dannewa saboda yadda ta tsufa ma ita ina ita ina wani kishin miji. Bari na je na yi sallah na dawo, shine kawai abin da Abba ya iya furtawa saboda bayanin Innan har wani takaici yake ƙara masa. To shikenan babu komai, idan ka dawo ɗin sai ku haɗu kai da ɗan uwan naku, ku je ku bashi baki ko Allah zai sa ya ji nauyin ku ya janye maganar auren nan. To Inna, haka kawai ya ce ya ƙarasa sakowa ya kama gabansa, yana jin a ransa sun haɗu da ƙalubale mai wahala akan mahaifiyarsu. Kai, amma ban ji daɗin wannan al'amari ba, in banda abin Baba Jauro, kai da ka sami Inna, ya ko sadaka za a baka mace, ai baka karɓa ba ma. Me ka nema ka rasa ne? Cewar Ammi dan ta ji abin da Innan za ta faɗa. Yo ina kuwa daɗi ɗiyar nan, ai wallahi duk faɗi tashin da nake yi akan kar ya rasa komai, amma sai da ya zo da maganar aure. In ta faɗa tana goge hawaye, ai maza kan ba su da alƙawari wallahi, amma ai kin gama masa komai tunda kika aure shi, kika ba shi wurin zama har da na matarsa, amma yayi butulci, ai fa gaskiya da ciwo. Ta ce rabu da shi yar nan. Dan ma ba a taɓa yi miki kishiya ba ne, da kin ji abin da na ji. Ji na yi kamar an buga min gingime man dutse a tsakiyar kaina. Ammi ta ce ki yi haƙuri Inna. Shiru ta yi kamar ba za ta ce mata komai ba, sai kuma ta ce kai min akwatin, zamana ma zan yi a nan don ya san dai da gata na, ba wai bani da gata ba ne, kin san namiji wulaƙancinsa sai ya ga baka da kowa shine komai naka. Mu je ɗakin na yi sallah, ta faɗa tana tashi ta saba mayafinta a kafaɗa. Shiru Ammi ta yi ta ɗauki akwatin ranta babu daɗi don ta san zaman Inna ba ƙaramar matsala ba ne. Ɗaki ta kai mata akwatin. Ɗaki ɗaya ne sai ban ɗaki a ciki, akwai gado da katifa, sai kujeru guda biyu. A ɗakin ta baro ta ta fito, ta tafi ta yi tata sallar ita ma. Shigo Jauro tunda Inna ta wanka masa mari sai ya diririce don ya ji marin nan ƙwarai da gaske. Don haka yana jin ficewarta ya yi ƙwafa a ransa. Yana jin cewar sai ya gwara kanta idan ya yi sabuwar amarya, sai ya yi ta rawar ƙafa yadda ranta zai dinga sosuwa. A haka ya tashi da ƙyar yana yi yana faɗuwa saboda santsin tiles ɗin, ga idanu a rufe babu damar buɗewa. Sai da ya kusa da ɗakin wani santsin ya kwashe shi, ai kuwa ya daddage ya riƙe bango yana rabka salati, yana jin da na sani na sanar da Inna ƙarin auren nasa. Da ya sani ma sai ranar tariya kawai ya faɗa mata. Ganin dai ya gagara kai kansa ɗakin ne sai ya zame ya zauna a wajen. Ya shiga goga lemar ruwan da Inna ta zubar da hannunsa yana goge fuskar, wai don ya samu sassaucin raɗaɗin yajin da yake ji. A haka dai ya samu yajin ya ɗan ragu har ya iya kai kansa ban ɗakin ya wanke fuskarsa ya ringa face hanci don har a hancinsa abin ƙaragon. Haka ya gama wankewa tas ya ɗauro alwala ya fito ya je gaban madubi ya duba idanuwansa sun yi jajir. Haushin Inna ya ji don haka ya shiga hararar ɗakin tamkar dai Inna yake harara. Masallaci ya je bayan an yi sallah ya kama hanyar gida da yake dama masallacin a kusa da gidan yake. Abba da Baba ya gama faɗa masa komai. Kawai bayan Jauro yake hangowa yana wani tura ƙeya. Ga wani doro na tsofaffi ya fara amma har yake maganar aure. Haka suka jajanta al'amarin. Baba ya ce kar su ma biya ta Inna wai su yi wa Jauro maganar aurensa, su ƙyale shi kawai, idan ta tambaya sai a ce ana masa maganar. Jauro kuwa da ya dawo daga masallaci bai koma ɓangaren Innar ba sai ya nufi ɓangaren da Kande take. A zaune ya same ta tana tsinke ɗanyen zogale. Bayan ya mata sallama ta amsa masa, ya samu wuri akan tabarma ya zauna yana mata sannu da gida. Ya ce ka ga uwar gida sarautar mata, sarautar da ba a gadonta, ke ce ta fari kuma kowace ta zo a bayan ki take, ta Jauro ikon Allah ba da kanki a sare. Ya faɗa yana washe baki tare da ƙurawa fuskar ta idanu don ya fi so ta saki fuskar ta ko ya samu damar faɗan abin da ke tafe da shi. Yau kuma ta faɗa tana taɓe baki tare da yi masa wani kallo. Ƙeya ya shiga sosawa yana tunanin ta inda zai fara. Aikin fa haka ma kuma su duka a bayan ki suke dan ke ta daban ce, a bayana suke ko dai a bayana take.
Da su da ita in kika ce ai duk ɗaya ne, wakilin suna ne, ya faɗa yana ta muzurai da tunanin ta inda zai fara. Ko da na ji, ta faɗa tana juye zogalen a wata roba ta rufe. Ai komai da kike gani Kande muƙaddari ne daga Allah, komai bawa zai yi dama can rubutacce ne, don haka ɗan adam ya bar ɗora laifin faruwar ƙaddara akan ɗan uwansa ɗan adam. Kawai dai ya fawwala wa Ubangiji. Ta ce to na ji, ba dai kayi auren ba, to kuma wannan bayanan da kuma soki burutsin duka na menene? Ta faɗa tana wani hayayyako masa don ta tsani maganar Delu. Wannan fa duka ba wai akan Delu nake miki magana ba, magana ce akan Balaraba da zan aura nan da sati ɗaya. Ai kafin ya ƙarashe maganar Kande ta miƙe tsaye ta fara waige-waige. Kicin ta nufa sai ga ta da ƙwarya mai ɗauke da garin tuwo a ciki wanda take ɗan tuƙawa idan tana marmari. Tana zuwa ta ɗaga ƙwaryar nan ta rotsa masa a ka har sai da ƙwaryar nan ta fashe. Tana waiwayawa kafin ya ankara ta ɗauko wani bokitin fenti mai cike da ruwa. Tana zuwa ta sheƙa masa shi duka a kansa har jikinsa, sai ga Joro ya koma kamar an tsamo ɓera daga ruwan farin garin kuka, sai ya mayar da shi kamar wata tattabara. To sannu ɗan kunama, sannu maci amana, kai yanzu ko kunya baka ji ba? Zaka dubi idona ka faɗa min zaka auri Balaraba? Wannan cin amanar har ina, dama ashe da wata a ƙasa? Gaskiya ɗan adam ba wani abun yarda ba ne, ashe har Balaraba za ta auri mijina duk halaccin da na yi mata kuwa, ta faɗa wani kuka yana ƙwace mata. Joro kuwa kansa ya sunkuyar ƙasa da ya rasa bakin magana, kunyar ta ma yake ji gaskiya, wato dai su mata a ko'ina suke idan aka ɗauko maganar aure, to sai sun nuna maka kamar taɓi ya same su. Ɗazu ya gama ganin na Delu, yanzu kuma ga na Kande, to duk su yi su gama aure dai kan babu fashi, ya faɗa yana jan tsaki a cikin ransa. Wannan tsofaffi kam da tada zaune tsaye suke wallahi. Alƙur'an yaushe namiji ina ruwansa da kusanci idan ya tashi ƙara aure, ya ƙara maimaitawa a cikin ransa har lokacin kansa na sunkuye. Sai ruwan garin da ke ɗiga daga jikinsa. Wani takaici ne ya tarnaƙe shi da ya tuna artabin da idanunsa suka sha da yajin ɗazu da yadda ya rinka safa da marwa a kan santsin tiles. Ashe dai in zaka ƙara aure tamkar ruwan dafa kanka ka ɗauko. Yana wannan saƙar zucin kawai sai hango Kande ya yi da wani rusheshen dutse na wuta wanda ake zama a kai ana alwala. Ai bai san lokacin da ya ari na kare ba, kawai tsintar kansa yayi yana zura gudu a 360. Haka kawai tsautsayi ya ritsa da ni? In mutu in bar Balaraba wani ya aure ta? Ai kina rusa min dutsen nan na san sai gawata. Kawai dan na faɗa muku zan yi aure sai cibi ya zama ƙari. So kuke ku jiyo a gari in shiga uku? Ai gwara in faɗa muku da kaina saboda waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Amma kowacce sai baƙin kishi, Allah wadaran naka ya lalace. Haka kawai sai na zauna tsofai tsofai da ku akwai ya babu kakar wajen uba? Duk kun saki kowacce jikinta ya yi wani yaushi-yaushi bayan ga yarinya sabuwa dal sabon jini. Sai kawai na ƙwari kaina na zauna da kuko, to Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ya faɗa a ransa lokacin da ya zo kwanar da za ta sada shi da ɓangaren inna, sai hakin gudun da yake yana ta waiwayawa bayansa kamar wani zararre. Ya ce gwara na koma ɓangaren waccan ƙudurarriyar da ta haɗa kayanta ta bar gidan. Allah kaɗai ya san inda ta tafi. To a je an hana tsohuwa shiga mota, aure ne dai babu fashi. Ni da a ce ma zan samu dama 'ya'yan naki su bar ni, da ɓangaren nan naki zan kawo amaryar tawa. Ni yanzu tunani na ma inda zan ajiye Balaraba. Ga mai masaukin baƙin wacce zan lallaɓa ta ta bani inda zan ajiye amaryar a gidan 'ya'yan nata ta hau dokin zuciya. Ya faɗa lokacin da ya shigo falon innar har ya samu kujera ya zauna yana ƙarewa falon kallo inda aka sha artabin ɗazu. Ga ruwan nan duk tiles ɗin yayi jirwaye, ga kuma tsokokin naman nan da ledar da takardar duka suna falon. Wata katuwar tsoka ya kafe da ido. Yawu ya haɗiye ya ce, "Wallahi da likin cuce ni, haka kawai kin min asarar nama, in ban da faɗar kishiya ma, ta yaya zan siyo miki wannan uban nama mai shayyan yawa haka, bayan ko a daren farkon ki kifi na siyo miki har ƙaya ta maƙale miki, ai ya kamata ki gane matsayin Balaraba a zuciyata ko ta hanyar naman nan da na siyo miki." Ya faɗa yana jan tsaki, haka ya tashi ya share wurin nan, ya sanya mofa ya goge ruwan, ya zauna ya buɗe kwanukan abincin da aka ajiye masa na tarbarsa, ya zage ya bawa cikinsa haƙƙinsa ba tare da ya cuci kansa ba. Bayan kwanaki 4 har lokacin inna bata koma ɓangaren ta ba, su baba da abba sun haɗu sun yi ta bata baki da haƙuri amma ta ƙi komawa, a cewar ta sai Joro ya fasa ƙara auren za ta koma.
Tana nan ɓangaren Abba, banda takura mutane babu abin da take yi. Ammi bata isa ta je turakar mai gida ba, sai inna ta kafa sababi tana cewa ta raina ta, idan ba haka ba akan me tana ɓangaren amma za a ce ta dinga kama hanyar turakar miji saboda tsabar masifa. Sai dai Ammi ta zauna a falo, innar ta ringa yi mata hira marar kai da ƙafa ko ta shiga bata labari marar usuli. A haka za ta rinka gyangyaɗi, amma babu damar tafiya ta kwanta har sai lokacin da innar ta gaji don kanta ta tafi ɗakin nata, sannan Ammi za ta tafi ta kwanta. Wani lokacin kuma sai ta ga ta hau saman sai ta shiga rafka mata uban kira, haka za ta sako. Amma idan Ammi ta zo sai innar ta shiga yin faɗa, tana faɗan maganganu. Wai ai Ammin da uwarta ce ta zo mata ba za ta tafi ɗakin miji ta bar ta ba, amma da yake ita uwar mijinta ce shine take tsallake ta ta tafi turaka, ita ga mai miji ko? Haka fa take daurewa, amma a kwana hudun nan Ammi ji take yi kamar shekaru 4 inna ta yi saboda tsabar takura. Waɗannan abubuwan da inna take yi wa Ammi ba ƙaramin ɓata wa Abubakar rai yake yi ba, don ko yana nan inna ba ta rangwanta wa Ammi. Don haka ya shirya abin da zai mata domin ta koma ɓangaren ta koda ba ta so. Da dare bayan Ammi ta hau sama, in ta rangaɗa mata kira, bayan ta zo ta ce inna gani, ikon Allah wai na zaune ya faɗi. Yo in ba ikon Allah ba batan nono a ƙirjin budurwa, tsakani da Allah sai ki shige ɗakin miji ki lankwame abinki ki bar ni na ina hamma ke kina can? Dan kawai kaddara ta riga fata ta faɗa a kaina na zo ɓangaren ku shine zaki ke nuna min iyakata? Kina min kwalele wato gago ruwa marar miji ko shine kike shigewa turaka ko? Haka kurum sai an saka ni makantar dole. Yo makanta mana, in ba son in makance ba, sai in wani in kai har dare ina zaune a gaban majigi, mutane suna wulgawa kamar ranar Arfa, ke kuma kina can kina hutawa abinki. Yanzu idan uwa ki ce za ki shige ki bar ta zaune ita kaɗai ne a wurin nan? Inna ta faɗa tana aikawa da Ammi harara wadda kanta ke sunkuye. Haushi ne ya ƙara kama Inna ta ce, sai ana magana ki wani sunkuyar da kai ƙasa kamar wata ta kirki. Ta ce ki yi haƙuri Inna, zuwa na yi in masa shimfiɗa. Shi yasa, amma ba wai na tafi don na barki keke kaɗai ba ne. Ammi ta faɗa cikin sanyin murya. In ta ce, au Allah, wato kin tafi ki yi masa shimfiɗa ne ko? Ta maimaita abin da Ammi ta faɗa tana kwaikwayar muryarta. Wato ga innar mahaukata, to ai ne ba yarinya ba ce. Yo Allah na tuba, yau ne kika fara hayewa saman kika ki sakkowa, dama an banda munafurci, ta yaya za a gina turakar miji a sama? Ai saboda ni kuka yi haka. Da a ce a ƙasa ɗakin Sa'adin yake, ai da kin ga maganin ƙarya hallara. Dan sai na je na gane wa kaina shimfiɗar da ake ɗaukar awa guda ana yin ta bata ƙare ba. Haka ta shiga bata haƙuri har dai innan ta gaji dan kanta ta yi shiru. Haka ta samu kujera ta zauna, innar kuwa kallo take yi amma sai faman hamma take tana hangame baki. Amma saboda jaraba da hana ruwa gudu don kar ta bar Ammi ta tafi wurin mijinta shine ta ki zuwa ta kwanta. Haka suka zauna har sai 11. Sannan a wulaƙance inna ta tashi ta gyara ɗaurin zaninta ta ce, to ni na yi ciki mu kwana lafiya, sai ki tashi ki je wajen mijin naki, in haɗiye juna ma za ku yi sai ku haɗiye kin ji ƙarewar soyayya. Yo Allah na tuba har a faɗa wa na ringingine kallon farin wata, soyayya ai sai dai mu ba da labarinta ba wai a ba mu labari ba. Yo soyayya ma irin taku ta 'ya'yan zamani ba ta Allah da Annabi ba, yo soyayya ce ta abin duniya da kun ƙyallara ido kun ga mutum da ɗan kuɗi da mota sai ku maƙale masa. Ta faɗa tana tafiya ta shige ɗakinta tare da doko ƙofa. Sai a sannan ne Ammi ta tashi ta kashe soket ɗin kayan kallon, ta kashe fitilun ta haura samanta, tana jin babu daɗi a ranta. Abubuwan da innar ke yi mata san ba su dace ba, tana ɗaga mata ƙafa ne kawai saboda kasancewar ta tsohuwa, kuma dai raina na gaba ma ba halinta ba ne, bare kuma uwar mijin da take ganin ta tamkar uwar da ta haife ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.